الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allahu akbar.
صدق الله العظيم.
Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا. اللهم صل على سيدنا محمد كحلا مرضيا. اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. الحمد لله. Za mu tashi daga ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli samaratin wa asabahu kibaru wa lahu zurriyatun du'afa'u fa asabaha isarun fihi narun fahtaraqat. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Har yanzu dai muna cikin bayanin kan cewa masu cire dukiyansu saboda riya ko mannan ko kuma aza, masu ba da dukiyansu saboda su ayabe su ko kuma na gori ko kuma su zo su cutar. Shine da har yanzu Allah yake ba da misalai. Ayyawaddu ayyuhibbu ahadukum an takuna lahu jannatun, wai shin ɗayanku yanzu zai so Ayuhibbu ahadukum, shin yanzu ɗayanku zai so an takuna lahu jannatun, ya kasance yana da wata gona, ya kasance yana da wata gona, bustanun, yana da wata gona mai kyau mai girma, min nakhilin, na dabinai, na dabino, wa anabin, na inabai, tajri min tahtiha al-anharu, kuma tana kwaranya a ƙarƙashin wannan gonan, koramai ruwa tana gudu, koriya shar, lahu a ce wannan nasa ne, fiha samarun, a cikinta kuma akwai ‘ya'yan itatuwa nau'i-nau'i, min kulli samaratin, na dukkanin ‘ya'yan itatuwa, mangoro, ayaba, kashu, inabi ɗin, dabino ɗin, tufa, duk dai nau'i na kayan itatuwa kowace iri a cikin gonan akwai ta, kuma ta yi kyau, ga ruwa tana gudu, ta yi koriya shar, gwanin sha'awa. Kuma shi wannan mutum ya kula da wannan gonan har ta kai ga haka. Yanzu kuma wa kad asabahu kibaru, sai kuma gashi girma ya zo ya same shi, ya sufa. Bayan ya reni wannan gonan, ya sha wahala a wannan gonan, ya siyo wancan nau'i irin wannan irin na ayaba, wannan a ce a'a irin wannan iri ne na baba mai mangoro, babu ma a kasan nan, wane ne? Ya yi ta shan wahala, ya yi ta shuke-shuke, kuma ya yi kyau, ga ruwa tana gudana ko ta ina, kuma ga nau'in duk 'ya'yan itatuwa kowace iri in kana nema in ka shiga wannan gona za ka samu. Wasa bahu kibaru, sai kuma ga shi sufa ya zo ya same shi. Fadaƙufa minal kibari, gashi ya samu rauni saboda girman, ya sufa, yanzu zuwa gonan ma da kyar, in ya je ma kuma ba zai iya yayi komai ba. Anil kasbi, anil kasbi na aiki, da kuma noman ko gyara gonan ko sayar da sayarwan, duk yanzu ba zai iya yayi ba. Walahu zurriyatun du'afa'u, kuma gashi yana da zuriya, mana auladun sigarun, ga yara kanana, su ma ba za su iya kulawa da gonan ba saboda suna kanana, ba za su iya su je su cire 'ya'yan ituwan nan su je su siyar su zo a ci a sha a yi mu'amala ba. Wani guri yana bukatan gyara, yaran nan ba za su iya su gyara ba, ba za su iya su je su sayar a kasuwa su ɗauko kuɗi ba. Amma gashi kuma 'ya'yan itatuwan sun yi kyau, komai lokacin cira kuma yayi. Shi ya su ba, yaran kuma sun sufa. Shine walahu zurriyatun du'afa'u, yana da zuriya ma'ana 'ya'ya masu rauni, la yaqdiruna alaihi, ba za su iya su yi komai ba a gonar saboda su ma yara ne. Fasabaha isarun, ga babban masifan kuma wannan gonan da ta yi kyau, ga 'ya'yan itatuwa iri-iri, ga musamman ma ruwan kogi yana gudana a ko ta ina a ƙarƙashin itatuwan, gwanin sha'awa, kawai ka je ka zauna ma abin sha'awa ne. Sai fa asabaha isarun, kawai sai guguwa mai ƙarfi mai iska, rihun shadidun, iska mai tsanani na guguwa. Kuma wannan shi isar ɗin fihi narun, a cikinta akwai wuta kuma. An bai zancen ko? A cikin guguwar kuma ta zo da wuta ita guguwar. Fatarakat, kawai sai ta zo ta kona wannan gonan gaba ɗayanta.
A lokacin da ya kamata shi ga sufa ya same shi, ga kuma arzikin ya zo saboda komai yana nan ya yi normal. Ga 'ya'ya lokacin da yake buƙata yanzu ya huta, wannan gonan ya riƙe shi. Ga 'ya'ya kuma kanana ba za su iya su yi komai ba, sai Allah ya turo da kuma wuta, iska mai ɗauke da wuta a cikinta, fahatarakat, sa ta zo ta ƙone wannan gona. Akwai wanda zai so haka ta faru da shi? Shi ne maganan yanzu. Za ku so haka? Da Allah ku duba wannan misalin fa. Sai da Allah ya gyara gonan. Kuma ku fahimci zancen ba ne ni kam. Sai da Allah ya gyara gonan, gonan sai da ta zamanto gonin shahawa. Ku ji abin da Allah ya ce fa. A yawadu ahadukum, a yawaddu ahadukum. Shin ɗayanku zai so an takuna lahu jannatun, a ce yana da wata gona, ai bustanun, gona min nahilin na dabino wa anabin na inab, tajrimin tatiya al'anharu, koromu suna gudana a ƙarƙashin lahu, a ce nashi ne kuma wannan gonan ta yi kyau, kuma fiha har yanzu a cikin wannan gonan samarun akwai 'ya'yan itatuwa min kulli samaratin, na dukkanin 'ya'yan itatuwa, inabin ne, dabinon ne, mangoro ne, karazin ne, yalo ne, gwaiba ne, mangoro ne, ayaba ne, tufa ne, duk wani nau'in abarba ne, duk nau'in 'ya'yan itatuwa duk sun yi gasanan, sun yi kyau, koriyar shar. Kaga wannan gonan ai ya isa ya riƙe shi har mutuwarsa, ko ba haka ba? To ya reni wannan gonan ya yi kyau, lokacin da ya kamata ya ci amfanin gonan sai kuma sufa ya kama shi, ba abin da zai iya yi a gonan. Yanzu inda yana da 'ya'ya da manya su je su kula da gonan, su je su cire mangoron, su cire ayaba. Yanzu ana cikin azumi, in an cire shi za a saye shi da daraja saboda ana buƙata. An bayyana ko? A je a sayar, a kawo, a saya shinkafa, a biya kuɗin yaran makaranta. Shi yana kwance ba abin da zai yi, saboda haka ake so kowane rayuwa. Lokacin da sufa ya zo maka, to kana da income da zai zo maka, ba sai ka sha wahala ba. Ya riga ya samu wannan din, gonan ta yi kyau, sai ya zo ya samu rauni, sufa ya zo masa, fada ufa minal kibari anil kasbi, sai ya samu rauni saboda girma, saboda ba zai iya ya je ya siye da sayarwa ko ya sha wahala ba. Walahu zurriyatun, kuma yana da zuriya, yana da 'ya'yan du'afa usuma masu rauni ne, ai auladun sigarun, yara kanana ne. Kaji yadda Allah ya buga misali, bayan an gyara kuma aka toshe kofofin gaba ɗaya. Shi girma ya same shi, ‘ya'yansa sun girma, su yaransa kanana ne. Kaga nan ɓangare guda ɗaya an toshe kofofin aiko, sannan kuma sai Allah ya turo da ibtila'i kuma. Ka gane ko? Wa asabahu kibran fa asabaha isarun. Kamar zan ce ko? Sai Allah ya turo da guguwan iska mai ƙarfi, rihun shadidun fihi narun. Wato abin da mutane da yawa da ba su fahimta ba, mutane sun ɗauka wani lokaci idan wutan daji ya tashi za a ce a ai wani ne zai je ya kona gonansa ya sa wuta, shine sai gonan wutan ya fi karfinsa. A wasu Fulani ne suna kiwo suka je suka sa wuta sai wuta. A ba haka ba ne. Shi akwai iska isarun, iskan tsananin iskan akwai ita iskan ne akwai wuta a cikinta. Shi ya sa da zarar ta zo kana gani kana ji sai dai ka gudu ka bar gidanka. Ga iska ce mai ƙarfi kuma wutan tana ɗauke da wuta. Irin ta ne yanzu abin da ya faru a Los Angeles. Ka gane ko? Kai ka san wannan wuta ce min indillahi, ba wani wanda ya hura ta. Kamar zan ce ko? Ita guguwar ce asali take da wuta. Idan ta zo takan share duk abin da ya sa a gaba, gona ne, gidaje ne, mutum ne, ko ma me, duk inda ya sa a gaba. Kuma sai gani fa na Los Angeles nan ta yi tafiya a awa kilomita 100 a awa ɗaya.
Kai ka san wannan bala'i ce. Kuma abin da zai baka mamaki, su turawan kansu sai suka ga wani dabino tsakaninsa da wutan akwai nisa, kawai sai aka ga kuma ta kama da wuta. Wutan yana can nesa, shi kuma yana nan, kawai aka ga wutan ya tashi. Amma yi zancen ko? Shi wannan azaba ce min indillahi, daga Allah. Shi yasa mutum ya ji tsoron Allah. Ba wani kangarewa da za ka yi ka ce wai Los Angeles mala'ika ba. To ga shi dai mala'iku sun dira a Los Angeles din. Asaran da aka yi ba a taba gani irinsa ba. To wannan isar din shi akwai wuta a cikinsa. Fihi narun, a cikinta akwai wuta, fahtarakat, sai ta ƙone gaba ɗaya. Shi ne yanzu jawabin amsan shi ne ɗayanku zai so haka? Bayan ga gona ta yi kyau, girma ya same ka, ‘ya'yanka ma kanana ne, sannan tukunnan wannan gonan iska da wuta ta zo ta ƙone shi. Fafakada ha, sai ya rasa, sai ya yi asaran gonan. A hawaja ma kana ilaiha, lokacin da kuma ya fi buƙatar gonan. Ai a wannan lokacin ya fi buƙatar gonan, lokacin da sufan ta zo ta same shi. Ka gane ko? Ai a wannan lokacin ne yake bukatan gonan, ba lokacin da yana cikin karfinsa yake zuwa gonan da kansa, ya yi komai da kansa, ya gyara shi, idan ya yi ‘ya'ya ya cire ya je ya sayar. Kaga lokacin ai yana da karfinsa ai. A yanzu abin ya gama kyau, sannan kuma ‘ya'yansa har yanzu ba su kai manzilin da za su zo su yi aiki a gurin ba, kanana ne. Ka gane? To kaga a yanzu ne ya fi bukatan wannan gonan. To a wannan lokacin ne sai wuta ya ƙone wannan gonan kurmus gaba ɗaya. Wa bakiya, sai suka wanzu, huwa shi wannan mutumin, wa auladuhu, da ‘ya'yansa, a jazatan, gajiyayyu, ma'ana sun kasa yin komai, mutahayyirina, a ɗimauce, la hilata lahum, babu wata dabara da yanzu za su yi. Baban shi mai gonan ya sufa, yara kanana, gona kuma ya ƙone gaba ɗaya. Akwai wata dabara yanzu? Ba wata dabara. Wa haza, to wannan shine tamsili ne, wannan misalin shine kwatankwacin mai ba da sadaka saboda riya, mai ba da sadaka don ya yi gori, mai ba da sadaka don ya cutar da kai, ya je ya dinga tallanka a anguwa a anguwa, a majalisarka. Wannan shine ma'ana in ba ku fahimta ba. Lokacin da zai je lahira yana gani ya yi sadaka, ya yi alheri, ya yi kyauta. Lokacin da yake bukatan wannan kyautan ai ya zo, don ya yi sadakokin, ya yi kyautan, ya yi alherin, kuma ya je lahira ga tudun ladan gaba ɗaya gashi nan a jabge ko ina. An fahimta ko? Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliya. Mun karanta jiya ko shekaran jiya cewa za a ninka masa har so 700. Har aka ba da misalin cewa kamar misalin mutum ya shuka ƙwaya ɗaya ne na iri, wannan ƙwaya ɗayan ya fitar da zangarniya guda bakwai, kowane zangarniya ya zamanto ta fito da ƙwaya 100. Yana gani gashi nan ko ina, yana gani shi yana da arzikin da zai shiga aljanna, yanzu zai more. Sannan aka ce fa ya tashi tutan babu. To wannan shine misalin wanda yake cire dukiyarsa saboda riya, wanda yake cire dukiyarsa saboda gori. Da Allah ba ni nake riƙe ka ba, kullum ba gida na kake zuwa ka yi breakfast ba, kullum ba ni in Ramadan ya zo ba nake saya maka shinkafa ba. To ladan ta kare, a nan ya kare, zai tafi lahira, zai tashi a kwankwan fayau. Ka gane ko? Fi zahabiha, cikin dukiyarsa ya tafi gaba ɗaya. To kamar wannan misalin da aka buga ne. Wa adami naf'iha, kuma da rashin amfaninta. Kaga dai gashi yayi sadakan, yayi kyautan, gashi yana kallo ana baiwa wasu lada na alahiran, wanda sun yi alherin saboda Allah, wanda sun yi kyautan saboda Allah, wanda sun yi sadakan saboda Allah, wanda sun ciyar a azumi saboda Allah. Kowa yana karɓan lada, yana shiga aljanna. Shi aka ce to ai shi ya je ya karɓa a wajen mutanen da ya yi dan su. Ba ya tashi a kwankwan kawai ba.
Akwai amfani? A hawaju ma yakunu ilaiha fil akhirati. Kuma a lahiran ne yake bukatan wannan kyawawan aikin. Yana bukatan sadakan da ya samu lada, Allah ya kankare masa sauran zunubansa. Idan ya yi yawa, Allah kuma ya sa shi cikin aljanna. A wannan lokacin kowa yana bukatan kyawawan aiki. Sai shi kuma aka shafe duk kyawawan aikinsa, ya tashi a tutan babu. Saboda me? Ya bayar ne dan a ce a Alhaji kai ai yana kyauta. Ko fahimta ko? Sai an sa kyamara an ɗauka makafin ya dinga baya mutane ɗaya ɗaya ana ɗaukansa. Ka gane ko? Eh, sai a je a sa TV. To yana yi ne don wannan. Inda mutanen gidan TV ba su zo ba ma, ba zai bayar ba. Amma in aka zo aka haska masa TV, aka haska masa kyamara, za a ɗauke shi a social media ana nuna shi, gashi yana ba da buhu-buhu azumi, yana ba da siga buhu-buhu, ana ta nunawa Alhaji wani ai mai alheri ne, shi kuma yana jin, yana kumbura, yana jin daɗi. In ya je tutan babu ya tashi a lahira, iya yadda mutane suka yabe shi a duniya, shikenan halatin mi. Amma zancen wal istifham, shi wannan istifham din, wal istifhamu inkari bi ma'anan nafi'i. Amma zancen ko wannan istifham din na inkari ne mai ma'anan nafi'i, wanda ma'ana an kore, na korewa. Ai la yuhibbu ahadukum zalika, ai la yuhibbu ahadukum zalika, ba wanda zai so a cikin ku wannan. Ko akwai wanda zai so wannan? Ba wanda zai so wannan. Lokacin da ka gama shan wahala, ka gyara gonakinka sun yi kyau, duk 'ya'yan itatuwa kowane iri in aka je za a samu a cikin wannan gonan. Yau balle misali mangoro guda ɗaya in ka je za a ce maka 1000. Kuma ka bai zancen ba? Lemo kawai ƙwaya ɗaya in ka je za a ce maka 300, 500. Kankana idan ka je za a ce maka 3000, 5000. To a irin wannan yanayin kawai wuta ya zo ya ƙone gonan gaba ɗaya, akwai asaran da ya wuce? To wannan shi yasa mutum in zai yi abu to ya yi shi don Allah. Wa an Ibnu Abbasin huwa, shi wannan mutumin huwa lirajulin, shi wannan zuwa ga aiki saboda Allah, sun mabu isa lahu shaytanu, daga ƙarshe aka aika masa da shaidan sai ya rudar da shi, fa amila bil ma'asi, sai yayi aiki saboda sabo, hatta ahraka amaluhu, sai aka kona ayyukansa gaba ɗaya, ya tashi tu kwamfan fayau a ranar kiyama. Kazalika, haka nan ne kama bayyana ma zukira, kamar yadda muka bayyana muku abin, kamar yadda aka bayyana ma zukira abin da aka ambata na yanzu, yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah ya allakum tatafakkaruna, ko za ku yi tafakkuri, ku yi tunani, fata'tabiruna, ku lura, kar duniyan ta yaudare ku. In za ku yi abu ku yi shi dan Allah. In za ku yi sadaka kar ku yi gori, kar ku yi dan riya, kar ku yi dan cutarwa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
Na'am. Wala tayammamul khabisa minhu tunfiquna walastum bi'akhizihi illa an tughmidu fi wa'lamu anna Allaha ganiyyun hamid. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, ku bayar, ku ciyar, ku fidda zakka, ai zakku min tayyibati, cikin kyawawa, jiyadi malikum, cikin abin da kuka tara na dukiyoyinku masu kyau, a ciki ake so ku bayar. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah sarkakakke ne, bai ya karɓa sai sarkakakke. Idan yaki ya turnike, ya gagara, an yi an yi, ana neman a karya musulmai, sabai su ce ina Barra'u, iktim ila rabbi, maza ka ciwo bashin rantsuwa a wajen Allah, maza ka ciwo bashin rantsuwa.
Take da ce wallahi tallahi sai mun ci galaba a yaƙin nan. Allah ba zai sa ya yi kafara a wannan rantsuwan ba. Take yanzu za a samu galaba. Ba cewa zai Allah ka ba a wannan iri na ne, irinka ne. Kamar zancen ko? Har yanzu a cikin tabi'ina akwai, an bayyana ko? Shi ma in ya tashi ba addu'a yake yi ba. An bayyana ko? Waye kenan? Uwaisul Karni. Haka manzon Allah ya faɗa. An bayyana ko? Shi ma yana daga cikin wanda yake cewa wallahi Allah sai kai mana haka. Wallahi Allah sai ya saukar da ruwa yanzu. Yanzu nan. Ai lokacin ba ruwa ba ne ai ko? To yanzu sai Allah ya saukar da ruwa saboda Allah ba zai bari yayi kafara ba. To shi barra'un abunan shi Uwaisu din fa, shi tabi'i ne fa, bai ga manzon Allah ba, amma aka aiko sahabbai, manzon Allah ya bar wasiya ma sahabbai duk wanda ya riske shi ya zo ya yi masa addu'a. Kuma Sayyidina Umaru a zamaninsa suka haɗu, ya zo ya yi masa addu'a. Yana ta tambaya, yana ta tambaya. Kuma kar ka ɗauka wani mutum ne mai kuɗi sarki, a wani ma in ka gan shi wulakantacce ne, su ma wanda suke mutanen garin ba su san shi ba, sun bar shi ma kiwo yake yi musu, yana kula da dukiyarsu da aka tafi aikin hajjin ma. Amma shi kuma a wajen Allah babba ne, tun da dai an turo sahabi ya yi wa sahabi addu'a, shi kuma tabi'i ne bai ga manzon Allah ba. Shasa zalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu zul fadlil azim. Ba za ka yi wa Allah iyaka ba. In Allah kai za ka ga wa Allah ko kuma shi Allah zai yi abin da ya ga dama. Gaban zan ce ko? Abin da ya gaya wa sai na Umaru fa ya ce kun zauna da annabi ne amma ba ku san shi ba. Tabi'i yake gaya wa sahabi wannan magana. Take sayyidina Abu Umaru ya ce, an fahimta ko? Take sayyidina Umaru ya ce to ni kam na sallama walau Ibnu Abu Kuhafata, ya ce ko lau Ibnu Abi Kuhafata, ko da dan Abu Kuhafa ne bai san manzon Allah ba, ya ce korai kuwa. Ma'ana yana cewa ko da Abubakar Siddiq kuma bai san manzon Allah, ko shi bai san manzon Allah ba. Akwai mazaje. Akwai zancen ko? Sai saboda haka in aka ce maka wani abu din ka yi shuru. In aka ce maka takalmin manzon Allah ka yi shuru. Kar ka je ka kafirta a banza da wofi. Abinda ka raina nan zai fitar da kai daga musulunci. Tun da ya zama takalmin manzon Allah in ka ci mutuncinsa wallahi ka yi ridda. To yanzu da Allah takalmi ne bai finka ba. Abinda in ka taba mutuncin takalmin zaka fita daga addini. Saboda haka idan ana maganan bayin Allah, Allah yana da bayin Allah. An bayin zancen ko? To wannan barra'u din shi matsayinsa kenan. Nazalat hazil ayata, wannan ayan ta sauko ne fina a cikin mu ma'asharal ansaru, mu mutanen Ansarawa, mutanen Madina kenan. Kunna ashabun nahali, mu mun kasance ma'abotan dabino ne. Wa kana yati min nahlihi ala qadri kasratihi, sai mutum ya zo daga gonansa gwargwadon dabinon shi din. Idan ya zo da dabinon shi sai ya rataya shi a masallaci. Akwai Ahlus Suffa. Yanzu na in ka je Madina wajen zaman su a kewaye yake har yanzu bayan raudan manzon Allah, wajen Ahlus Suffa kenan. An fahimta ko? Ahlus Suffa, mutanen mu kenan, sufaye. Ka fahimta zancen ko? To idan suka ji yunwa sai su je su cire dabinon ko kuma ƙwallon abin da aka kawo su ci shi kenan, su zo su sake. Su ba sa zuwa ko'ina, ba sa zuwa kasuwa, ba sa zuwa noma, ba sa su a'a, su ba in banda zikiri ba su san komai ba. An fahimta ko? Suna nan a ƙofar manzon Allah. In manzon Allah zai shiga su gaishe shi, in ya fito su gan shi. Ba inda suke zuwa, suna zawiya kullum. An fahimta zancen ko? To wannan shine sababin nuzul nashi.
To a cikin mutanen wasu sai su ɗauko marar kyau, lalatacce, wanda ba shi da kyau, sai su zo su ajiye. Sai Allah ya sauko da wannan aya. An bayan zancen? A cikin sababin nuzul nashi kenan. Ma kasabtum minal mali, ma'ana ku ba da kyawawa cikin abin da kuka tara na dukiyoyinku masu kyau. In za ku cire zakka, to ku cire cikin kyawawan, kada ku cire cikin lalatattu, matattu, abin da ba su da amfani, abin da ba zai yi a ci ba, abin da ba zai yi a sa ba, ka ɗauka ka ba mutum. To me amfaninsa? In za ka bayar, ka bayar abin da da raguwa yana da kyau. An fahimta ko? Wa min tayyibati, ka ba da daga cikin kyawawa, ma akhrajna lakum min al-ardi, daga cikin abin da muka fitar muku a cikin kasa. Kai ka cire ne? Gidan kai ka cire shi? Waken kai ka cire shi? Mangoron kai ka raya shi har yayi 'ya'ya? Kai ka san ma yadda 'ya'yan take yiwa? Eh? Ka je ka shuka kawai yanzu nan gida kawai sai gani kusan guda 50, 100 a rami ɗaya sun fita. Kai ka san yadda aka yi cikinta har ta girma har ta zama gidan? Shi yasa yanzu a nan Allah yake cewa ma akhrajna lakum min al-ardi, ka cire mai kyau cikin abin da muka cire muku daga cikin kasa. Ai ba kai ka cire ba. In ikonka ne kai ka je ka dasa gidan mana ka ga in zai fito haka da ikonka da karfinka. Da ƙarfin wa aka cire? Da ikon Allah, da sanin Allah, da ƙarfin Allah aka cire duk abin da kuka noma din. Ba kada in Allah yana so tun da kasa ɗin nan sai ya zauna dum kamar inda kasan an shuka dusa. In ka ba abin da zaka cire. Kamar zancen ko? To yadda aka haife ka baka san yadda ka girma har ka zama hakan ba, haka Allah ya reni wayannan ƴaƴan ituwan suka zama abin da suka zama. An fahimci zancen? To tun da haka ne ka cire mai kyau mana a cikin abin da ni na baku. Yanzu a wancan aya na ayatul kursi me Allah ya ce? An fi min ma razaqnakum. Ko? Min qabli an yatiya la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Irin wancan turancin ne a nan ma Allah yayi. Eh, tunda ku ba ku fahimta sai an yi muku dalla dalla. Allah ya ce to an fi ku ba da zakka, amma ba a cikin dukiyarka ba, ba a cikin kuɗinka ba. Mimma razaqnakum, cikin ni Allah abin da na baka ne nace ka cire. Haka ne yanzu duk dokin cin mutum, duk dabbancin mutum zai fahimci wannan kalma. Ko baka fahimta ba? Ma'ana har yanzu in baka fahimta ba malam, in zo in ce ga miliyan 100 na baka jari, miliyan 100 nan iya buƙata na, idan shekara 100 yayi ga babana da jatuma, a kowane miliyan 1 ka cire 20,000 20,000 ka kai musu. Ni na tafi Saudiya bauta sai shekaran da na dawo. Kudinsa ne? Kudina ne, shagona ne, ko ba haka ba? Ka juya duk abin da ka samu naka ne. Amma wannan 100,000 sai shekara yayi ka cire 25,000 a kowane cikin miliyan 100 nan, a kowane miliyan 1 ka cire 25,000 times 100 ka kai wa iyayena. Shikenan, wannan shine abin da za ka yi. Amma sauran abin da ka samu in a shekaran a miliyan 100, in wata miliyan 100 ta karu duk naka ne, ka je ka ɗauka. Sai bayan na yi shekara 5 ko 10 na yi na dawo, ko so ɗaya bai kai musu ba, ko naira ɗaya bai kai musu ko so ɗaya ba. Dala yanzu wannan sai an ce masa sinanne ne shi, wannan sai an ce masa shi ɗan wuta ne. Ka fahimci zancen? To Allah ne ba, Allah shi ya baka dukiyan. Shekaran da ka samu ma ba a ce ka cire ba, sai shekara yayi. A nan ma kuma a miliyan 1 ne aka ce ka cire 25,000 kacal, amma ya ce ba zai iya bayarwa ba. Ka ban zance ko? To shine a nan ma irinsa ne Allah ya ce to a zakkan noma ma sai ya sake maimaita irin wannan lafazin.
Saboda sai sun je su cire wanda ya lalace, wanda ba shi da amfani, shi suke ba da zakkansa. Sai ya ce haba malam, ku bayar mana ma akhrajna lakum min al-ardi, na daga cikin abin da muka baku daga doron kasa, wanda mu muka cire muku muka baku, minal hububi. An banzancen minal hububi, in aka ce hubub, abin da ba zai ciwu ba sai an dafa. A fahimta ko? Kamar su me kenan? Ko wake ma ai sai an dafa a ci ai ko? Shinkafa sai an dafa a ci ko? To shine hubub, abin da duk sai an dafa tukun za a ci shi. An fahimta ko? In aka ce simar, abin da bai bukatan a dafa shi, kawai kana cirewa jefa shi baki. Kamar apple, kamar ayaba, kamar mangoro. Ka fahimta ko? Wayannan duk ba sa buƙata sai an hura wuta, sai ruwa ya tafasa, sai an yi talkade a duk kawai shi daga itacen kana cirewa zuwa baki. To shi ake cewa simar. An fahimta ko? Wala tayammamu habisa, kada ku yi nufin minhu, kada ku yi nufin cire abin da ya riga ya lalace, arradi'a, wanda ya riga ya lalace a cikin abin da kuka samu na amfanin. Wai ku ce za ku cire zakka a cikin lalatattu marar amfani, ya ce kar ku yi haka, in ji Allah. Kai ɗan adam akwai mugu. Allah tallahi. Wai abin da Allah zai bawa Allah din, wai sai ya zabi lalatattu marar amfani. An bayyana ko? Wanda ko suka bushe, ko wanda suka fara ribewa, wai a ciki shi zai cire zakkan. Sai Allah ya ce kar ku yi haka, ni na ba ku wannan arzikin, to ku cire cikin mai kyau din. Ai minal mazkuri, cikin abin da muka ambata cewa masu ciki, ku cire cikin masu kyau din, to ku cire cikin masu kyau. Tun fi kuna fi zakati, in kuka ce za ku cire shi a cikin, in za ku cire zakka, to ku cire a cikin kyawawa lafiyayyu masu kyau din, ku cire zakkan naku. An fahimci zancen? Sai Allah ya ce walastum bi akhizihi, ai alhabisa, kufa in za a baku wannan mummunan lalataccen busasshen wanda ya ribe, walastum bi akhizihi, in an baku kufa ba za ku karɓa ba. To da Allah, kai abin da ba za ka ci ba, me yasa za ka ba wani? Kai rigan da ba za ka iya sa ba, me yasa za ka ba wani? Abin da ba za ka sha ba, dan me za ka ba wani? Ku idan aka baku ba za ku iya ci ba, in an baku ba za ku sha ba. Yanzu misali, kuna gani nan? Ba wanda ya saka ba sadakan nan, in za ka yi dan Allah za ka yi, ko ba ka fahimta ba? To in za ka yi, in shinkafa za ka raba, to ka raba shinkafa mai kyau. In hasi za ka raba, ka raba mai kyau. In wake za ka raba, ka raba mai kyau. Kar ka je wai wai saboda araha ka je ka siya marar kyau, mai duwatsu, mai bawo, mai yanda ya ribe, wai da shi za ka yi sadaka. Kai kuma ka je ka siya mai kyau ka kai wa gidanka. Da Allah ya za malai, wato ɗan adam, inda ka san ɗan adam ya mugu ne, bilalazi. Ka fahimci zancen? Nan da na ce na yi irin wannan magana, wani mutum ya yi min magana mai kyau, ya ce malam, inda ɗan adam ba mugu ba ne, Allah zai jahannama saboda ɗan adam ne. Ai halinmu ne ya sa aka yi jahannamu. In ba ga me hada mu da jahannamu, me hada mu da wuta? Amma halinmu, tun da Allah ya yi jahannamu, to ka san ɗan adam bala'i ne. Eh, ɗan adam butulu ne. A to in ya kure fa yana kashe ubansa ma ɗan adam. Ɗan adam in ya kure fa zai je kwanta da jatumarsa ba. Yanzu in banda ɗan adam zai maka wannan? Ɗan adam fa zai je ya kama ɗan uwansa ɗan adam fa, ya ɗaure shi, ya sa masa bindiga, wai idan ba a ba da kuɗi ba zai kashe shi. Yana zana shi, yana dukansa, wai mutanensa su gani, wai su zo sun fasa. Wannan fa dan uwa ɗan adam ne fa ɗan uwansa. Idan abin ta juyo opposite, shi idan aka kama shi, aka ɗaure shi, ana dukansa, a kawo kuɗi, kuma ya yi wa wasu fa a lokacin da aka kama shi ɗin, Wani wayo Allah da Allah ku yi haƙuri na tuba gobe a ta da korobe. Lokacin da kake wa mutane ba daɗi kake ji ba. Sha sa manzo Allah yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Opposite na wannan hadisin shine duk abin da baka so a yi maka kar ka yi wa wani. Wai ba sai har ka shiga hannun ɗan sanda ko DSS, wallahi tallahi na yi nadaman wannan abin, kariya yake yi ɗan iska. Kuma duk wannan abin da ake magana ba saboda rashin hukunci ne ba. Inda ana hukunci, wallahi azimu in an cewa mutum yayi ba zai yi ba. Wallahi tallahi yadda ya kashe ka kashe shi, yadda ya daki wani ka dake shi, yadda ya cire idon wani ka cire idonsa. Inna nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal lamfa bil lamfi was sinna bis sinni wajruha kisas. Allah ya ce wala kun fil kisasi hayat ya ulul albab. Rayuwar ku ba tana cikin kisasi. Me yasa yanzu rayuwar mu ta barbare babu kiyasi? Za a kama dan an ce ma yanzu ayi wa dan Boko Haram ma afuwa ya zo ya zauna a gari. To da Allah da Annabi gobe me zai hana ni ba zan yi? Wani ba zai je ya Boko Haram ba. Me yasa wani ba zai je ya ta'addanci ba? Wa yanzu 'yan ta'adda su mutanen kirki ne, ai Fulani ne, ina maganan kirki? Kamar zancen ko? A yi sulhu da shi, ba wani sulhun da za ka yi da shi ya yadda. Yanzu duk sulhun da ake akwai wanda ya zauna. Amma inda an dawo ta farkin Ubangiji ba. Amma yanzu ne ana kamawa, akwai wasu sinannu sunansu su kuma loyoyi ne. Sai a ce wai su ce wai har barawo fa ma fa za a je su ce wai za su kare shi. Sai ne yanzu da wasu kuma wai su ce human rights sun fito. Tun abin da ake kashe mutane ɗarurruka ba wani human rights da zai fito ya yi magana. Amma da zarar wai an kama ɗan ta'adda ya kashe, ya yi zina, ya yi fasikanci, wai an kai wai human rights wai za ta zo ta saya masa. Kuma zai ka samu ma cikin musulmi. Zai je ɗaura wa kariya. An tada mutane garuruka babu iyaka a cikin azumin mako wanda sun bar garinsu. Amma ba inda human right ta fito ta ce abin da ake yin nan ba daidai ba ne. Saboda kan wala kun fil kisasi hayat ya ulul albab. A gane ko? Yanzu duk satan mutum 'yan sanda za su kama shi waye waye, ba an buga masa anko waye waye, kwana ɗaya ne. Su 'yan sanda suka ci suka ci suka ci su tura shi kotu. Kotu ana zuwa in suka ci suka ci suka ci, ka gane ko? Sai ce to ya je ya sati biyu. Wani sati biyu mutum ya kashe mutum, ya yanka mutum, ya harbe mutum, ya je wata ɗaya wata biyu, sai a sa masa wani kuɗi kankani. Sai gani mutum ya kashe mutum ya yi ta'ada, amma ya je ya yi wata biyu uku a prison ya dawo. Har bashin belin ma ana yi. To don girman Allah, dimokuraɗiyya ta amfani al'umma? Bai amfane mu ba. Sha sa muna cikin masifa saboda mun bar tafarkin Allah. Shi Allah da ya halice mu, kai baka kai shi tausayi ba. Billahi Allah ya fi ka tausayi, Allah ya fi ka sanin hakkin ɗan adam, amma ya san zaman lafiyarku shine idan mutum ya yi ba daidai ba to a yi hukunci saboda wani ya gani. Shi ya sa ma idan ana hukunci, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah ya ce wala takuzukum rahmatun fi dinillahi. Idan ka je kuma Allahu akbar, in kai to kai ma munafiki ne. Allah ya ce kar tausayi ma ya kama ka lokacin da ana sayar da haddi akan mutum, to kar tausayi ya kama ka. Wai kar ka ji tausayinsa ko ɗanka ne ko babanka ne. Ka ce wai jinka a sayar saboda gobe in kowa ya gani. Kuma shi yasa ake in public. A yanzu idan ka yi zina haka za a subhana mai hadani da zina. Sai gani shuru an daina zina. Ya je ya yi sata, an yanke masa hannu. Kuma gaba yi zancen ba? Ka san za a yanke wa gwamnoni da yawa hannu. A to kamar zancen ko?
To sai ka ga ɗan uwanka da hannu ɗaya, kuma kana kanisa ka san sata yayi aka yanke. Da Allah za ka so ka yi sata? To wannan shine ma'anan, ba wai Allah ba wai hukuncin ne Allah yake so ba, a'a, Allah yana buƙatar ne kowa ya shiryu kar yayi. Wannan shine ma'ana hukuncin. An fahimci zancen ko? Da Allah ya ce ma akhrajna lakum min al-ardi, zakirul ayati, sai kun so ko kasafa. Ka gane ko? To mu dawo tukuncan. Walastum bi akhizihi ay alhabisa, ba ku kasance ku kuna karɓa ba. Law aqaitumuhu, inda za ku ba su munana marasa kyau, fi hukukikum, a cikin hakkokinku, ku masu ba da zakka, abin da ya lalace ya ribe ba shi da kyau din, inda ku za a ɗauka a baku a cikin hakkokinku ba za ku karɓa ba. To me ya sa ku za ku ɗauka ku bai wa Allah abin da ya lalace ya ribe ya bushe? To saboda haka illa an tukmidu fihi, sai dai in kun rufe ido. Ka gane ko? Bitasakuli wa gaddil basari. Ka gane ko? Wajen kawar da kai da rufe ido. Ma'ana ka san akwai abu da ya zaka ba yadda ka iya, amma a cikin zuciyarka kana gurnani, ka duba ba duk wannan kuɗi ma duka a mammanne a yayyage. Ka gane ko? Ya je ya sai da mangoron sa ɗin, an ba shi kuɗi kawai ya gagge ma yana ta zumudi. Kawai da ko? To a cikin hakkinsu inda za a ba su marar kyau ɗin ba sa so, in ma za su karɓa kawai da za su karɓa ne, amma dai a zuciyarsu ba haka suka so ba. Shi yasa duk mai kashe mutum baya so a kashe shi. Shi yasa duk mai zina da matan wani baya so a yi zina da matansa. Ka bayan zancen ko? Duk mai zina da 'ya'yan mutane baya so shi a yi da 'ya'yansa. Ka bayan zancen ko? Duk barawo baya so a saci nashi. Ka fahimci zancen nan? Akwai wasu mutanenmu suna tafiya hanyar Gombe nan, sai barayi suka tare su. Da aka tare su, shi ogan yana can sai yana kallon su. Sai aka caji wani mutuminmu, aka karɓi kuɗin. Da yana karɓa kawai sai ya sa aljihunsa shi barawon. Ashe ogan ya kalle shi. Kawai zan ce ko? Sai ya ce kai, ina abin da ka cire ne? Ah, oh, oga na manta ne ba. Ya ce kai, ba ma son aiki cikin aiki ba. Ya ce ba ya son aiki cikin aiki. Amma zan ce ko? To fa kai ba to adduna minhu haqqallahi, to yaya ku za ku cire ku bayar mummuna lalatate wanda ya ribe wanda ya bushe a cikin hakkin Allah? Amma zancen ko? Wala mu ku yi sani annallaha, Allah subhanahu wata'ala ganiyun, mawadaci ne annafaqatikum, daga zakkanku, daga ciyarwanku, daga sadakan da kuke yi, ba abin da za ku kara wa Allah. Hamidun Mahamuda ala kulli halin, abin yabo ne, abin godiya ne a bisa a wace ala kulli halin, a kowane irin hali. To shine mu dawo sharhan. Ma akhrajna lakum min al-ardi, abin da muka cire muku daga cikin kasa din, zahirul ayati, zahirin aya, anna jami'a ma kharaja min al-ardi yajibu fihi zakatu. Duk abin da aka cire a kasa, duk abin da ya fita daga kasa, to ya wajaba a cire masa zakka. Duk abin da aka cire daga kasa, to wajibi ne a cire masa zakka. Walakin sai dai tafsilu zalika, akwai rarrabewa akan haka din. Ma'akulu lisannati, abun wakiltawa, ma'akulu lissanati abun wakiltawa ne a shekara. Shi zakka ba a cire shi a shekara sau biyu. An bayyana don ko? Fa aujaba Shafi'i, Imam Shafi'i ya wajabta zakata fi ma kana muktatan lil adami, a cikin abin da ya kasance abincin ɗan adam ne. Inda wannan abin ɗan adam zai ci shi, to ya wajaba a cire zakansa. Kun fahimci zancen? Ko mu bar muku wannan zancen kam? Yawwa. Halatul ikhtiyari, halin zabi. Iza balaga zalika, wannan abin da ka noma din, Wanda ɗan adam yana ci ɗin, idan ya kai hamsata ausuk, a gane ko? Ausik guda 5. Kun san ausuk ɗin aiko? Eh? Ausaki ɗin ba ku san shi ba? Ausuk ɗin shine wato, bari dai mu faro daga kasa. Muddun nabi guda 4 shine a me ake ce masa ne? Sa'i guda ɗaya. An bayan zancen ko? Sa'i guda 60 shine ausak guda ɗaya. To yanzu ya za a yi mu gane muddun nabi din? Muddun nabi din shine mutum madaidaici, ba kato dangaren gancan ba, ba samude, ba kuma ɗan tiltil ba wanda ya yi kasa da yawa. A'a, saka-saki in ya tambaɗo a hannunsa ya ce duk addini ba a irin wannan aka gina addini ba. Sallah da kana gani nan ba da wai agogo ba ne, kar ka zo kai mana karambani ka ce wai ƙarfe 3 da kaza lokaci ya shiga 12, kai da Allah je ka can. Da rana aka kafa mana. To shi ma wannan din kwatance ne, kwatancensa shine mutum madaidaici ya cika hannunsa. To shine muddi guda ɗaya. Muddun nabi shine muddun nabi guda ɗaya. 4 shine sa'i guda ɗaya. To hudun in ka zuba shi, kwanon da yanzu muke aunawa ba ta cika. Ka bayin zancen ko? Kwanon da yanzu muke aunawa a matsayin sa'i da babban kwanon shan ruwa kenan, in ka zuba tafi guda 4 baya cika. Haka ne ko? To kaga bai kai sa'i ba kenan kwanon da muke aunawa din. Ka gane ko? Abinda muke aunawa a sa'i din, mu kwanon da muke aunawa bai kai ba, ya wuce. To shi kuma abin da ake buƙata din, muddi guda abin cikin tafin kato madaidaici shine muddun nabi. Irinsa guda 4 shine sa'i. Sa'i guda 60 shine ausan guda ɗaya. Amma zance ko? To yanzu ya za a yi a gane? A zamanance abin da malamai suke faɗa shine irin wannan kwanon namun nan na shan ruwa wanda ake ɗibawa a samu babban buhu mai cin kwano 40. An bayan zancen ko? To ya kai munzalin shi ausak ɗin, ma'ana ya kai a wannan mai sunan shi sa'i 60 ɗin, saboda abin da yake kasawa wanda baya cika namu ɗin, shi wannan 20 ɗin zai shiga cikin wannan 40 ɗin. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka in an samu buhu baba gana mai cin kwano 40, to ya kai ausan guda ɗaya. An fahimci zancen ko? To shi kuma ausan ɗin guda 5 in ka samu, to ya kai a cire zakka. Ma'ana in ka samu buhu guda 5 irin na baba gana, to yanzu abin da ka noma ɗin ya kai a cire zakka. An fahimci zancen ko? Fafihi in sukiya bi alatin, amma shi ɗin ma in an shayar da shi da injin da fetur da katti, da shi aka nomi waken, yawwa, da shi aka nomi shinkafan, to abin da za a cire nisful ushiri. Ma'ana ushiri ɗin shi ne a samu buhu 10, a buhu 10 a ɗauki guda ɗaya shine ushiri. To shi kuma yanzu abin da aka ciyar da kayan alatu na zamani, wanda ma'ana an sha wahala noman rani, an fahimta ko? Ba ruwan sama ne ya shayar da shi ba, to rabin buhun wannan idan aka ɗauki buhu ɗaya na ushirin, wannan buhun sai a raba shi biyu, to shi za a bayar, rabi ɗin shi za a ba da zakka. An fahimci zancen? To wa bi gairiha, wanda Ba da injin da fetur da wahalhalu aka shayar da shi ba, ruwan sama ne daga Allah. Kana kwanci a gidanka, huwe da ki masara, huwe da ki shinkafa, ka gane ko? Kawai illa ne ka je ka noma, ka yi maimai, ka zuba taki, shikenan, shine wahalarka. Wa amma ruwan kam ruwan sama ne min indillahi, ya sauko ba tare da wahalan komai ba. To shi kuma wannan, an bai zancen shi, ushiri za a bayar, ma'ana buhu 10 sai a cire buhu 1. A famila wa abqaha Abu Hanifa, Abu Hanifa kuma ya wanzar da shi ala zahiriha, a bisa zahirinta. Fa aujaba zakata, ya wajabta zakka fi jami'i ma ya haruju min al-ardi, cikin dukkanin abin da yake fita daga doron kasa, min ma'akulatil adami, daga abin da dan adam zai ci. Mangoro dan adam zai ci aiko? Ayaba dan adam zai ci aiko? Dabino dan adam zai ci ko? Albasa dan adam zai ci aiko? Wake dan adam zai ci aiko? Gyada. To duk wani ma'akulat, duk abin da dan adam zai ci, in dai ya kai munzalin a cire masa zakka, to za a cire masa zakka. In ji waye? Abu Hanifa. Kal fawakiha, kamar 'ya'yan itatuwa, mangoro, ayaba, aburba, wane ne, duk in dai dan adam zai ci shi za a cire masa zakka a mazhabar Abu Hanifa. Wal hadarawat, da kuma ganye. Ka fahimci zancen ko? Zogale ne, salad ne, kabeji ne. Ka fahimci zancen ko? To duk za a cire musu zakka. Ya kuwa ne mu koma Maiduguri. Ka fahimci zancen ko? Yawwa. To wa aujaba fi zalika ushiri, ya wajabta ushiri na duk abin da ka samu, kalilan au kasiran, abin da ka samu din jewa ne, abin da ka samu din kaɗan ne, za ka fitar da ushirinsa kawai. Ba maganan ausa ko wani abu. An bayan da ko? Kawai kwano 10 ka samu, to ka cire kwano 1 ka bayar. Eh? An fahimci zancen? Wa inda Malik, a wajen Imam Malik, tajibu zakatu fi 20 nau'an, a cikin nau'in abinci 20 ne kadai za a cire zakka. Kawai zancen ko? Shi yasa wani lokaci idan ka ce muna da zafi, mazhabar mu wani lokaci akwai sauƙi. Kawai zancen ko? To yanzu in ka ce ka cire zakkan kabeji, ka cire zakkan yakuwa, ko ba ka fahimta kawai zancen ko? To shi a wajensa abubuwan nau'i 20 a cikinsu za a cire zakka. Irin su alkamhu wa sha'ir, ma'ana su alkama, su sha'ir, su albasa, wa jalban. Ko na sauko kasa ne? Ok. Aha, wa sulus ko da dawa, wa duhun da gero, wa zurra da kuma masara, wal uzur da shinkafa. Akwai wasu abubuwan da mu ba mu da su ma'anan, ko ni ne ban san shi ba. Sasan 'ya'yan itatuwa suna da wahalan gane sunansu. Abin da ya sa akwai itatuwan da mu a nan da shi muke amfani da su, su mu ba mu san su ba, su a can su suke da shi. Shi yasa a cikin irin sunayen dabbobi, irin sunayen 'ya'yan itatuwa, to duk larabcinka sai an wuce da kai. Dalili, kai baka taba gani madabban ba, su suna da shi a can, ku ba ku da shi. Akwai itacen da su can suna da shi, ku ba ku da shi a nan. Ka gane ko? Wal alas wal qitanil sab'u, da kuma wasu nau'in gero guda bakwai, mai irin su alful wal hamas wal pirmis. Kaga wayannan duka ni ban san su ba. Kaga akwai wake, ful din wake ne. To ire-ire wayannan da abubuwa guda 20 ya irga. Wa zawati zaitun, arba, da mabocin abin da zai fitar da mai.
Zait ne. Arba'a. Wakiya zaitun, akwai zaitun. Wal qattam, kaga wannan din ni ban san shi ba. Da ire-iren su kuma abubuwa guda huɗu. Gashi nan abin nan wasumsum, shi kuma wannan riɗi, wa tamar dabino, wa zabib da zabib. Fa yakhruju min zalika, za a cire a cikin wayannan abubuwan gaba ɗaya nisful ushir in sukiya bi alatin. Kaga a nan shi da Imam Shafi'i sun zo daidai. Duk abin da aka shayar, aka kashe kuɗi, aka sha wahala na shayarwa na noman rani, to rabin ushiri za a cire. Ma'ana a 10 in an cire guda ɗaya, an fahimta ko? Sai a cire a rabin sai a ba da, sai a guda ɗaya sai a raba shi rabi sai a ba da zakansa. Ma'ana tara da rabi naka, rabi za a cire a ciki. An fahimta zancen ko? Wal ushuru kamilan in suqiya bi gairiha, ushiri kamili za a bayar, ma'ana buhu ɗaya cikakke za a bayar a cikin buhu 10. In suqiya bi gairiha, in an shayar da shi ba tare da injin ba, ba tare da mai ba, ruwa daga Allah aka zo, to za ka bayar. In balaga ko habbu zalika. Amma fa idan abin da ka noma kwayan wannan abin nan idan ya kai au zaiti ko na zaiti din, malahu zaiti hamsa uskin, idan ya kai usuk 50, ma'ana yadda yanzu muka faɗa maganganu. An fahimci zancen ko? To wannan shine abubuwan da za a cire a ciki. Lokacinmu ya yi? Har mun wuce ma? To sai mu saya daga nan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ya karɓi ibadunmu. Ka ɗauki wayannan mutanen kuwa?